Su yana cikin alamomin son duniya. Na farko shine wato fifita duniya akan lahira, wanda hakan yana nufin ka ringa fifita duk wani abu da yake ya shafi duniya ne akan abin da yake ya shafi lahira ne. Lokacin da kake fifita wannan sha'ani ne wanda ya shafi duniya, kana gabatar da shi akan na lahira, to wannan yana nuna kana fifita duniya ne akan lahira. To kaga wannan alama ce wanda in ka ɗauki wannan alama sai kaga galibinmu ba za mu fita ba, domin rayuwar mu ta yau galibi duk wata sabga an aka ce wannan ta shafi duniya ce, shine zaka ga jikin mutane yana rawa. Amma in abin da ya shafi lahira ne, duk sai a dare a watse, kowa ba zai yadda ya sa kansa a ciki ko ya bawa abin mahimmanci ba. To wannan yana cikin alamomin son duniya, ya zama duk abin da yake ya shafi duniya ne za a ga kana rawar jiki, kana zumuɗi. Amma duk abin da ya shafi lahira, in dan duniya za a yi, dan a gina duniya ko a samu wani gindin zama a duniya, kai ne a gaba. Amma in dai kawai da dai a samu lada a wajen Allah, to ba abin da ya shafe ka, ba za ma ka ma yi wani motsi ba balle a jika. Na biyu, idan ka zama kai baka takaici da damuwa akan gazawar da kake samu game da sha'anin lahira, baka qiyamul layl kuma baka takaici akan haka, baka nawafil ratiba, na filfili wanda suke haɗe da sallolin farilla kafin azhar, bayan azhar, kafin la'asar, a bayan magariba, bayan isha, baka shafa'i, baka wuturi, baka samun lokaci akalla a ce a wata ka sauke Qur'ani, komai rauninka a ce a wata kana iya ka sauke Qur'ani, kuma baka zama ka nuna damuwarka akan haka, ka yi tunani yanzu kai haka za ka yi ta rayuwa, kai baka kaza, baka kaza, baka kuma jin komai a ranka, kana gani kawai normal ne. Wallahi ka fituna da duniya. Ko da da baki kana da awar kafu kowa zuhudu, ƙarya kake, aikinka ya ƙaryata ka. Ka fitinu, duniya ce kawai ta ruɗe ka, shi yasa me kake yi? To me kake yi? What are you doing? Baka nafila ba, kowace ba abin da ya dame ka, baka da time ɗin karatun Qur'ani. To in ba fitinuwa kai da duniya ba, me kai? Wannan yana cikin manyan alamomi na san duniya. Ka ji baka jin takaici. So ake yi kai a matsayinka na mumini, in dai akwai abin nan ɗin imani a jikinka, to duk lokacin da wasu ayyukan ɗa'a baka iya yin su a shekara, baka san wani azumi da kake ba in ba na Ramadan, ka riƙa jin takaici a ranka, ka riƙa jin bai kamata ka tsaya a nan ba, bai kamata a ce kawai kai iya farille kake baka nafila ba. Na uku, idan ya zama kai kullum himmarka da plan ɗinka, takhtitat ɗinka, ihtimamat ɗinka kullum game da abin da ya shafi duniya ne. An ga ka shiga meeting, to akan duniya ne. An ji za ka yi bulaguro, to magana duniya ne. Ka dawo daga tafiya, kar ma a bincika, daga wani sha'anin duniya ka dawo. Kullum maganar ka bata wuce duniya ba. Ka yi doguwar waya, to duniya kuke tattaunawa. Kun yi close door meeting, to duniya. Kana yaya za ka gawa ne, ba fa akan lahira ba ne, akan duniya ne. Wallahi ka kamu, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka ankare baka ankare ba, wannan ruwanka. Amma dai ka yi dumu dumu cikin san duniya. Kuma idan ana magana waɗanda suka fitina da duniya, ka ja ba ka buɗe baki kana cewa ai wani ya sa duniya a gaba, ka cika azzalimi. Kai ne first class na 'yan san duniya. Sannan idan ya zama kai duniya ita ce makurar iliminka, in an zo ana batu akan duniya, to kowa fa sai dai ya saurare ka. Amma da za a dawo batun lahira, he ka noke, ka ce a wannan sai malamai. Abubuwa wanda suke yan ƙananu wanda ya kamata duk musulmi ya fahimce su, kai baka iya ba. Amma duniya raurau, ka iya turanci, kana ma tunanin yanzu ka koyi Faransanci, ka iya kwamfuta, ka iya waya, ka iya komai, amma ba ka da gyararriyar fatiya. In an buɗe Ƙur'ani shikenan basira ka ta ƙare, ba ka iya bambance Bakara daga Nasi ba. Wallahi ka kamu da duniya, ko ka sani ko baka sani ba. Kuma in ana maganar 'yan son duniya, to kar ka yadda ka yi motsi har kau ka ce wa ai wane duniya ya sa. Kai ne babban mai son duniya, domin tsabar ka shagala da duniya ne baka samu time ɗin yin wancan ba. Me kake yi? Kawai kana hidimar duniya. Sannan na biyar, in ka zama baka tunani game da masiruk, domin wajibin kowane musulmi ne ya riƙa tunani game da masiru. Ana al'an iza mittu kaifa ma za su yakunu masiri? Hal asiru ila aljanna, ila jannatin aliya, am asiru ila narin hamiya? Kai mumini kullum dole kana yau kanka wannan tambaya. Yanzu kai in ka faɗi ka mutu, ina zaka tafi? In aka je aka binne ka a kabarin ka, hufra ne min hufaril janna, ko kuma dai rauda ne min riyadil janna, ko hufra ce min hufarin niran? Yanzu da zaka mutu ka faɗi, kuma mutuwar nan za ta ɗauke ka a koyaushe.
Kuma muna ƙarshen zamani, sudden death ake yi. Kakka taɓa tunanin wai za a maka notice. Na rantse da Allah, yanda ka ga makwabcinka wane da ɗan uwanka wane da abokinka wane, kwatsam kawai labarin mutuwa aka kawo, billahi lazi la ilaha illa huwa, kai ma haka ne. Manzo Allah ne ya faɗa ko maganarsa ba za ta tashi ba. In ƙarshen duniya ya zo, duk mutuwa haka za ta koma. Kun rabu da mutum kawai a ma waya ce kana ina, to Allah ya mai wani cikawa. Kai ta mamaki, abin kamar almara. Kullum kana kallon status ɗin mutane, ga mutum ya sa last chatting ɗina da shi fa shekaran jiya ne muke ma magana da shi akan kaza, kawai sai labarin. Kai ma da kake wannan koke-koken banzan, haka mutuwa za ta zo, ka shirya kawai. Haka mutuwa ƙarshen duniya take. Haka manzo Allah ya ce mautul fuja'a min alamati sa'a. Mutuwar kwatsam, sudden death, alama ce ta ƙarshen duniya. In ka datsa mutuwa kashi 199, duka haka mutuwa za ta koma. Saboda haka kai ma ɗin, kai ma haka za ta zo maka ba sallama. Saboda haka dole kenan mutum ya ringa tunani game da masir ɗinsa. To in mutuwar nan ta zo tashi ɗaya ta ɗauke ni a yanzu, wanda kuma hakan ne zai faru, to wai yanzu yaya makoma ta za ta kasance? Dole ka ringa tunani. Daga lokacin da baka tunani akan wannan, wallahi ka tafi, ka gama. Wato rudin duniya ne ya kwashe ka yanzu, kai ka ma daina ma tunani akan makomarka. Sannan idan ka zama na shida, baka farin ciki game da duk wani abu da ya shafi lahira, kai dai in an ga kana kyalkyala dariya, kana jin daɗi, ba dan ka iya karatun Qur'ani ba ne. Yanzu wani fa ya iya karatun Qur'ani, ya iya tajwidi, ya san farillan sallah, ya san na azumi, ya san na zakka, ya san kaza. Shi wannan duk baya gabansa. In ka ga ya shiga yana farin ciki, to wani abu ne na duniya. In bai samu, to wannan kaga tacaccen munafiki ne. Domin so ake yi abinda Allah ya baka na ilimin addini, da ka san Allah, ka san sallah, ka san zakka, wannan ya zama kullum in ka tuna shi, in ma kana cikin wata damuwa, yana kawar maka da wacce damuwar taka. In ka tuna galibin mutane a yau ba su san addini ba, kai kuma ba dan kafi kowa ba, Allah ya ma baiwa ka fahimci abubuwa da yawa na addini. Wani yanzu sallan nan wallahi baya iyawa, duk yadda kai da shi wallahi baya sallah, ba zai iya ba. Kuma wani yanzu in azumi ya zo, ya dinga kirkirar runto iri iri, ba zai iya azumi ba. Kai duk kana iya yi. To wannan ya ringa faranta ma rai, ringa kwantar ma da hankali, ka gane cewa anta ala khair, kai ɗin nan you are okay. Ka wannan ya ringa faranta ma rai, ya ringa kwaranye maka damuwarka. In ya zama wato tsayuwarka akan tafarki madaidaici, kasancewarka musulmi, kasancewarka cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kasancewar kana yin sallah, kana ƙoƙarin kiyaye dokokin shari'a, baya wannan duk bai ishe ka, baya faranta ma rai, kana zama kana tagumi kila saboda baka samu wani abu na duniya ba, to wannan yana nuna kai fitinanne ne, ka fitinu da duniya. Saboda haka so ake mutum ya zama abubuwan lahira kullum su ringa faranta ma rai. Yanzu ka zo masallaci ana sallah da kai, wannan ya faranta ma rai. Wani yanzu yana can kuma ya san Juma'a ce, kuma ya san yanzu sallah ake, amma bai sa lokacin zuwa, kuma ba zai zo ba, sai dai kawai in an yi ƙoƙari yayi azahar. Kenan ya kamata kai wannan ya faranta maka rai da Allah ya fifita ka akan da yawa. Sannan na bakwai, in ya zama abinda Allah ya baka na dama, kuɗin da Allah ya baka, ilimin da Allah ya baka, matsayin da Allah ya baka, daraja da mutuncin da Allah ya baka a society, da duk wata dama taka, baka amfani da ita wajen gina lahirarka, wallahi ka fitinu da duniya. Domin ya nuna a kan duniya kake amfani da wannan damammakin naka. Kai mai ilimi ne, to nemi lahira da wannan ilimin naka. Kai mai kuɗi ne, to babban abin da ya kamata ka nema da kuɗin nan naka shine lahira. Kana da wani matsayi a cikin al'umma, zaka iya sa wani, zaka iya hana wani, sa su ko ka hana su cikin abin da ya shafi lahira. Yanzu da a ce duk wanda yake ma'abaucin dama, masu faɗa aji, suna amfani da faɗa ajinsu ne kan abin da ya shafi lahira, ai da koke-koke game da addini sun ƙare. Amma sai kaga duk damarsu da alfarmar da suke da ita akan duniya suke yi. Sun yi wa wani alfarma ya samu kaza, sun yi ma wani alfarma ya yi an mai kaza, amma akan sha'anin lahira inda zaka tambaye shi, haka zai gama rayuwarsa duk wannan damar har ya mutu, kila in ka bincika bai yi amfani da wannan damar tasa sau 10 akan abin da ya shafi lahira ba. To in mutum ya zama baya amfani da damar sa wajen gina lahira, to wannan yana nuna yayi nisa a san duniya. Sannan na tara, in ya zama kana iya kawaici cikin sha'anin lahira, amma akan duniya baka iya kawaici, to yana nuna ka fitinu da duniya. Akwai mutanen da suna iya kawaici a sha'anin lahira, amma da a sha'anin duniya ne ba za su yi kawaici ba. Gidanka a buɗe yake, kowa shiga yake, amma kai kawaici. Kana ga in kai magana za ku bata da wane, dan uwanka ne, za ku samu matsala da shi, za ku sa kafar wando ɗaya da shi, wane yana iya fita da yarka a mota saboda shi cousin ɗinta ne, kuma shi baligi, ita baliga, zai iya fita da ita, kai kar ka yi magana dangi su ga laifinka. Yanzu ka yi tanazuli, Ka haƙura saboda wannan abu ne na lahira, Allah ne ya hana kai, kar ka yi magana a ɓata. Amma fa da wani abunka na duniya ne da ya shafi ofis ɗinka ko wani shagonka ko kamfaninka aka taɓa, to ba za ka yi haƙuri ba. Kowa za ka iya sa kafar wando, ɗan uwanka ma sai ka ce ba kai ba shi. In a sha'anin duniya ne. Yanzu a sha'anin duniya ya ga mutane shaƙiƙai sai su ɓata, amma da a sha'anin lahira ne ba za su ɓata ba. In sha'anin duniya ne, ai to ai kar ka yi magana ne mutum ya ga ka sa mai ido, ko kar ka mai nasiha ne ku baka, sai ka bar shi. Amma da sha'anin duniyar ka ne ake taɓawa, to nan fa da duniya ta ji ku, ba za ka yadda ba. To duk wanda yake kawaici har ya sauka daga mabda'insa, mutum ba haɗari kamar ka sauka daga mabda'inka. Kowane mutum yana da mabda'insa. Ni ƙa'ida ta kaza ba zai yi kaza ba, ni a tsari na ga yadda tarbiyya ta take ko yadda tarbiyya ta ta gidana take. In wannan shine mabda'i, in zaka sauka daga wato layin dogon da ka zana wa kanka ko tafarkin da ka tsara wa kanka saboda yi ma wani kawaici, to wannan yana nuna ka kayi nisa a san duniya. To sannan na 10 na ƙarshe, idan ya zama a harkar tarbiyyar iyalinka ba wani abu da kake ƙoƙarin gina su akai sai abin da ya shafi duniya. Kai dai ya za a yi su yi nasara, su yi succeeding a duniyarsu, kamar yadda yanzu ɗabi'un mutane galibi haka ne. Tarbiyyar da suke yi ma 'ya'yansu kawai tarbiyya ce ta maganar duniya, ba wani maganar lahira. Ya zai iya turanci, ya za a iya sami education mai kyau, amma fa education mai kyau din na duniya fa, ba na lahira ba. Ya samu aiki mai kyau, a ƙarshe ya rufa wa kansa asiri, ya riƙe kansa. Duk tunaninka in ma matarka ce, ai za a yi ta ma dai ta samu ta yi kaza, ta samu kwali kaza, a dai ta riƙe can ka riƙe nan. Duk tunaninka game da tarbiyyar iyalinka akan ma'auni na duniya, wallahi ka fitinu da duniya. Ko da baki kana da awar cewa baka kai, ko carbi ka riƙe kullum baka da aiki sai wurdi, kana la'anatullahi ala duniya, kana tsine wa duniya, wallahi ƙarya kake. In wayannan alamomin suka bayyana tare da kai, kana cikin dumu-dumu, ka kamu da.